Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ga ni ga uwar gidan shugaban ƙasa, Hajiya Aisha Muhammadu Buhari. Allah ya ƙara mata lafiya. Na ga mutane suna ta bidiyo, suna ta baki haƙuri, suna ta haɗa ki da Allah, suna magiya ki yi haƙuri, ki saki wani yaro, ki yi haƙuri kaza. To gaskiya ni ba na yi wannan bidiyon bane don na bai Hajiya Aisha haƙuri. Na yi bidiyo ne ma don in ce mata kada ma Allah ya sa ta haƙura. Eh, kada Allah ya sa ta haƙura. Kafin na faɗi abin da nake so in faɗi, ba ina goyon bayan abin da yaron ya yi ba ne. Asali ma ni ba zan iya yin abin da ya ba don ya saɓawa daidai, ya saɓawa tarbiyya. Bai kamata ba, abin da i ba daidai ba ne ba. Ko 'yancin albarkacin baki da ake cewa kowane ɗan ƙasa yana da 'yancin ya faɗi albarkacin bakinsa, baya nufin ka ci mutuncin wani ko zagin wani, domin ita Hajiya Aisha uwar wani ce, surukar wani ce, matar wani ce. Kaga wannan ba daidai ba ne ba. Kuma ko kundin tsarin mulki da ya baka dama kai ihu yanda kake so, ƙasar ku ce, kai ihun kai, kai kururuwa yanda kake so, ƙasar ka ce. To ni ma da nake bacci a kusa da kai, ya ban dama ka ƙyale ni in bacci na, kar ka tashe ni. Kaga an yi balancing kenan. Kar ka ce kana da ikon kai ihun ka yanda kake so. Eh, kundin tsarin mulki ya baka iko. Ni kuma da nake bacci a kusa da kai, ya ce ina da iko ni ma in bacci na kar a tashe ni. To ya za a yi kenan? Kaga dole a tsaya a tsakiya. Da haka bana goyon bayan abin da ya yi. Amma me yasa na ce bana bata haƙuri? Abin da ya faru ba wani abu bane sabo da ba a saba ganinsa ga talakawa zuwa ga shugabanninsu ba. To in ba sabo bane ba, abu ne da ake jifan dama duka matan shugabanni da na shugaban ƙasa da na gwamna da kowa. To ke me kika fi sauran da su suka yi haƙuri, ke kika kasa haƙuri? Na farko kenan. Na biyu, shi wanda ya yi wannan maganar, ɗabi'a ce ta talakawan Najeriya mu irin yin amfani da wannan kalmomin wajen yin wannan mitar. Illa iyaka wajen mita da ƙorafin kowa zai yi da irin tarbiyyarsa. Wani ya wuce gona da iri, kamar yadda nake goyon bayan cewa ya wuce gona da iri. Wani kuma ya yi abin da ya dace da tarbiyya. Amma ƙorafi da ƙalubalanta da ganin cewa ana kashin dankali na sama ya danne ƙarami, wato kashin dankali. Ai muna ganin za mu iya cewa wataƙila wannan yaron ya koya ne a gurin mijinki, domin mu mijinki shine jagoran 'yan sukan shugabanni. Ya wuce gaba har ya kuka, ya matse hawaye, ya ce an zalunce mu, ai kaza. Kamar shine oganmu wajen yin ƙorafi kan ya zama shugaban ƙasa.